Shakka ran maza ya ɓaci, sojojin ƙasashen IAS sun ɗauki wani babban mataki na kakkaɓo duk wani jirgi wanda ya shigo cikin ƙasashen IAS ba tare da sanarwa ba ko kuma ba tare da an bashi dama ba. Wannan yana zuwa daidai da lokacin da ƙasashen na IAS suka halinki wani jirgi na ƙasar tarayyar Najeriya ya shigo ƙasar Burkina Faso a ranar yau, wato ranar yau Landi, ko kuma mu ci maraicen nan na yau na ranar Litinin. Wani jirgi na yaƙi na sojojin Najeriya ɗauke da mutane kimanin 11, guda biyu daga cikinsu direbobi, guda tara daga cikinsu sojoji ne, sun sauka wani ƙaramin gari a ƙasar Burkina Faso da maraicen nan na yau, wato wani ƙaramin gari mai suna Sobo Dioloso, wato wani ƙaramin gari wanda yake ƙasar Burkina Faso. An bayyana cewa jirgin ya shigo ne da misalin ƙarfe, wato ƙarfe da sanyin maraicen nan, da misalin ƙarfe 6 zuwa 6:30, da kamar yadda aka bayyana a sanarwar. Sanarwa dai ta fito daga mabambantan baki ko kuma ta fito ne daga kafofin yaɗa labarai na ƙasashen na IAS. Ƙasar Mali ita ta fara fitar da wannan sanarwar a hukumance, wanda hakan yake nuni da cewa shugaban ƙasar na IAS shine ya fara bada dama, inda aka karanto sanarwar a kan labarai na ƙarfe 8 da ake yi a ranar yau Litinin. Wani na nuni da cewa ran maza ya ɓace, kuma a shirye suke su ɗauki kowane irin mataki. Dama na sani ba shakka abin da yake faruwa a ƙasar wannan ta Benin abu ne wanda ake gudanar da shi a kan idanun shugabannin wannan, suna ankare kuma suna tsare da duka abubuwan da yake faruwa, musamman ma shige da fice. Saboda haka ba shakka duk wani jirgi, in ma na Faransa, in ma na Najeriya, in ma na Cote d'Ivoire, ko da kuwa a cikin wata ƙasa ne ya shigo cikin territoire na IAS, to ba shakka jami'an tsaro sun seta S sankisan, wato babban na'ura ko kuma abin nan da yake kakkaɓo jirgi, to ba shakka za a kakkaɓo shi ba tare da jinkirin komi ba. Wannan yana nuni da cewa ƙasashen na IAS ba za su taɓa lamuntar wani wurgi ba ko kuma wani abu wanda zai iya kawo cikas ko kuma tada hargitsi a cikin ƙasashen na IAS. Shi me ya sanya ma jirgin Najeriya zai shigo ƙasar, wato jirgin Najeriya zai shigo ƙasar Burkina Faso, alhalin ga inda ake abubuwa can ko kuma ga inda suka je can suka yi abin kunyarsu? A ɓangare ɗaya kuma, ita ma gwamnatin Nijar ta bayyana tata sanarwar kamar yadda aka karanto a gidan talabijin na ƙasar, inda aka bayyana cewa a hukumance sanarwa ta fito daga gwamnati ko kuma sanarwar haɗin gwiwa wadda ta fito daga ƙasashen guda uku kan cewa a ɗauki duk matakin da ya kamata na harbo jirgin da ya shigo territoire ba tare da an bashi izini ba. Ya kamata ku fahimci wani abu, ba wai an ce a yi rihi sararin samaniya na ƙasashen ba, wai kada ku ga jirgi ku ce ko kuma ya aka yi wannan ya wuce. A'a, duka jirgin da aka bashi dama yana da damar da zai iya wucewa ba tare da fuskantar kowane ƙalubale ba. Amma jirgin da ba a bashi izini ya tsallako wannan yanki ba ko kuma ya tsallako territoire na ƙasashen IAS, to ba shakka sai dai a zo ko kuma a turo 'yan gidan ƙarfe su kwashe shi. In kuma na roba ne, to sai dai a turo 'yan gidan roba su kwashe shi, domin shugabannin nan sanan su ya ɓaci. Babu yanda za a yi su jinkirta ko kuma su yi wani abu wanda zai sanya hankalin al'umma na ƙasashen IAS ya tashi. Abubuwan da ake zargi wanda ya sanya wannan ƙasashe wanda ba su san ganin tafiyar IAS ta kai babban mataki, gani suke yanda suka je suka tada hankalin ƙasar Benin, za su iya zawa su yi wasan wurgin nan a ƙasashen IAS. Saboda haka ba su san wasa, wato wasa ma wuri gare shi, bakin rijiya ba wajen wasan yaro bane ba. Saboda haka kowa ya shirya. Na tabbata babu wani jirgi wanda zai yi gigi ko kuma ya yi sakacin tsallakowa surface ko territoire na ƙasashen IAS daidai da inci 1, idan har ba a bashi dama ba. Idan kuma ba haka ba, to shikenan, sai dai a yi asarar shi. A halin yanzu wannan bidiyon, wato a halin yanzu da muke naɗar muku wannan bidiyon, da misalin ƙarfe 10 na dare muka samu cikakken labari, duk da cewa mun samu labarin amma dalilai da kuma abubuwan da ya kamata ba mu kawo muku labarin ba su ne ya sanya sai da muka haɗo cikakkun bayanai a kai. A cikin sanarwar da gwamnatin CNSP ta karanto, sun bayyana cewa wannan abin da tarayyar Najeriya ta yi na tsallakowa ƙasashen IAS ba tare da izini ba, wannan babban laifi ne, kuma ba za su taɓa barin wannan abu ya ta yi a banza ba. Dole ne sai sun ɗauki mataki, kuma ba za su sake barin wannan hakan ta sake faruwa ba. Idan suka sake yin gigi ko kuma kuskure makamancin wannan, to ba shakka komai zai iya faruwa. Saboda haka ya kamata a kula. Sojoji sun ce ba za su bari ba. Sun zarge su da shigowa cikin ƙasar ta Burkina Faso domin naɗar wasu bayanan sirri ko kuma su yi amfani da ita wajen shiga ƙasar Benin.